Yana cewa ko ya halatta mutum ya yi magani da abin da yake najasa, ko ya shafa ko ya sha, kamar wasu sun ce ya yi amfani da fatan
Giwa.
Giwa. To giwan nan bai san yanka shi aka yi ta shari'a ko ba haka. An ce ya jiƙa fata ya shafa kuma ya sha.
A taƙaice dai wannan ba halal ba ne. Musulmi an halasta masa yi amfani wajen magani da abin da Allah ya halatta masa da abin da kuma tsarkakakke. Najasa da abin da Allah ya haramta mishi ba zai yi amfani da su ba, ba zai yi amfani da su cikin magunguna ko abubuwa ba, ba daidai ba ne.